Yanzu ku ba kwa jin tsoro a ce wai kun zo cikin daji na aiko shi?
A haba da Allah, ka ji zarar wata tambaya. To me abin tsoro? Kar ka manta fa yau kwanan mu har biyu a cikin dajin ba sai wani tsoro.
To wani irin tsoro zamu ji wanda sana'a ta ke nan da shi nake ci, da shi nake sha, shi yake sutura. Tsoron me zan ji kuma?
Yanzu ni ba abin da ya fi damunta min lissafi. Eh, ba ma tsoron wani abu ya same mu ko lokaci.
To me abin tsoro abin da sai mun ƙara kwana 2 a dajin nan?
Yanzu duk daɗe wanda muka yi a cikin dajin nan sai mun ƙara kwana biyu.
Sai mun ƙara kwana 2 mana.
Allah ya kiyaye. Yawa, me zaki ɗauka da?
Map ɗin zan ɗauka.
Yawa, ba ni shi, ba ni ba.
Kai! A karki sige ki bashi, karki bashi.
Haba da Allah malam. Me kake mana haka ne? Ya za ka ɗauki waya kana ɗaga mana waya a cikin jeji? Ka fi musan waya ne? Eh?
Amma gaskiya malam, abin da kake mun ba na son irin wannan. Me haka?
Ni kake ga haka?
An gaya maka kai din me, kai din banza, kai din Eh?
Me haka ne da Allah?
To ya wannan gayan na ga ka san me ba?
Sake shi, sake shi, sake shi da Allah. Ka sake shi da Allah, me haka ne?
Ka isa? Me kai?
Eh? Wallahi zan ɓaɓɓalla kai.
Kai din me?
Kai
ka isa?
Ni kake ga haka?
Dan daga abun bar maka a baya.
Dan Allah.
San me ke faruwa a baya.
Me yasa
Na so mana.
ka dole?
Eh? Wallahi wannan zan nuna maka ka san wani waye.
Okay, to zan nuna ma. Zan nuna ma da ciki.
Ku bar mu da abin da yake damun mu. Kai.
Me ya shigo da ku dajin nan?
Mun zo ne mu duba wasu abubuwa a cikin jejin nan.
Saboda muna son mu san abubuwan da suke ciki.
Yana da haɗari a gare ku, domin duk mutumin da ya shigo baya fita da ransa.
Kun ji, kuma mun sani dalilin abin da ya kama mu a dajin nan kenan.
Ki gaggawa fita.
Duk mun fito ba ma zato, kar mi shakka mi gangami.
Mazaje sun yi ayari, mai ganga kaɗo tambari.
Duk mun fito ba ma zato,
Kar ku yi shakka ku yi gangami.
Ni gani na zama gwani jarumi, ni in kun gane ba na zulumi. Damara na shirya, ni ma na ɗauniya, komai wuya ba mu ja baya ba.
Komai wuya ba mu ja baya ba.
Kun san san babu mai ja da ni, taron maza gama mun yi sansani. Yaƙi na ɗauniya, san ba na jin kunya, ai ko ina za a je sai da mu.
Ai ko ina za a je sai da mu.
Mazaje min yau ayari, ganga kaɗo tambari. Duk mun fito ba ma zato,
Kar ku yi shakka ku yi gangami.
To sai mu ɗauniya mi gangami, dan na sani can akwai zulumi. Iska kura taso, rana ta yi dandazo, dajin ga aikun ga kwai haɗari.
Dajin ga aikun garin yashi.
Cikin daji kun san akwai haɗari, komai wuya kun san na yo shiri. Zafi zam alkhairi, wataran sai labari, ai ko ina za a je sai da mu.
Ai ko ina za a je sai da mu.
Mazaje min yau ayari, ganga kaɗo tambari. Duk mun fito ba ma zato, kar mi shakka mi gangami.
Mazaje sun yi ayari, mai ganga kaɗo tambari.
Duk mun fito ba ma zato,
Kar ku yi shakka ku yi gangami.
Mutum ne fa.
Watan bar dajin nan, ni wallahi abin da ya fara bani tsoro. Ke me haka? Rabu da shi mana.
A gaskiya mu bar dajin nan, wallahi ko mun samu abin da muke nima ko ba mu samu ba, mu bar dajin nan.
Gaskiya wannan abin ya zo ƙarshe. Wallahi ba zan iya ba. Duba fa ka gani, duba ga.
Wallahi tallahi in ku za ku zauna ni ba zan zauna ba.
Rana ta idan da zo, dajin ga aikun ga kwai haɗari. Dajin ga aikun ga min yo shiri, mazaje min yo ayari. Me ganga kaɗo tambari, duk mun fito.
Ina za ku?
Muna so za mu koma garinmu ne.
Gashi kuma duk duniyar nan babu mai iko da ku sai ni.
Ka taimaka mana.
In kuka yi kudu, za ku tada kuraye. Arewa kuma akwai zakuna.
Ta ina za mu fita kenan?
Me za ku bani in na fita da wannan?
Mu ko nawa ne ma za mu iya baka kawai ka tsallaka.
Ka faɗa mana ko nawa ne za mu baka.
Ka taimaka mana dan Allah.
Za ku bani wace yarinya?
Wace daga ciki?
Wadda ta ɗora hannu a kai.
Ba zai yiwu ba. Komai kake so za mu baka, amma ban da wannan yarinyar.
Miji. Ta nan za mu tsallaka sai mu fita da ku daga cikin dajin.
Bayan mun haye ruwan nan?
Eh, bayan mun haye ruwa.
Yanzu ya za a ce ba kwa ganin abin da ya faru da mu, dan uwan mu ya faɗa ruwa ya mutu, amma har kun san ku je ku canja kaya? To ni kun san ma me yake damuna? Ga baki ɗaya fa ni ban da al'amarin mutumin nan ba ba. Saboda dan uwan mu ya mutu amma baya bai nuna damuwarsa ba. Fi sabilillahi. Mun zo jeji kawai mutum yana ta wahalar da mu, yana wani waye waye na waye, ba mu sanya tsakaninmu da mutum yake ba. A gaskiya ni ban yarda da shi ba wallahi.
Gaskiya ne wannan. Dan dan uwanmu ma gashi har ya mutu, mutumin nan ko ya nuna alamar jinsu a jikinsa, amma mutumin nan.
Kuma fa kun ga magana ku fa, ni ma ina tunanin hakan so, amma abin da nake tunani, mutumin nan inda a ce da haɗin bakin shi a cikin wannan abin, ba zai riƙe mana taimakon da yake ba fa.
To kuma ka san me? Nan fa muka tafi sai mu ta ganin abubuwan tsoro a cikin dajin nan, ba mu damu ba. Kuma nan fa wani ya faɗi ya mutu muka gawa, ba mu juya ba muka gilma mutumin nan, kuma ku ce ba na abu a ciki.
To ni yanzu duk kun gane duk ba wannan ba ne matsala. Tunda kun riga kun ga wannan abin da yake faruwa da mu a jejin nan. Ni dama ina so in ga yi magana tuntuni. To amma duk da haka ya riga kasance ba na so kowa ya daga hankalinsa, duk ku yi haƙuri. Yanzu abin da nake so da ku, ya kamata mu tashi mu tattare namu ya namu, mu je mu shiga cikin wannan ruwan da muka shigo zuwa cikin garin nan. Mu bar jejin nan.
Zafi zama alkhairi, wataran sai labari.
Domin duk mutumin da ya shigo baya fita da ransa.
Ai ko ina za a je sai da mu, ai ko ina za a je sai da mu. Mazaje min yo ayari, me ganga kaɗo tambari, duk mun fito ba ma zato, karmi shakka miyo gangami.
Na rasa me ke faruwa a irin wannan abubuwan da muke fuskanta.
Ni kai na rasa duk abubuwan da suke damun mu a cikin jejin nan. Yanzu gashi mun yanke shawarar mu fita, muna tare da mutum, kuma sai abubuwa ne suke faruwa ɗaya bayan ɗaya.
Ni na rasa ganewa, da Allah zai nuna mana wanda yake mana wannan abun, da mun san matakin da za mu ɗauka a kan shi.
Gaskiya ni kawai abin da ya yanke shawara ko duk abin da muke ciki, duk wuya duk rintsi, mu ga mun fita daga cikin wannan abin.
To ya za a yi mu fita? Ya za a yi mu fita? Ina muka sani, ina hanya?
Kawai mu tafi, ko da shi ko babu shi.
Abin da aka so.
Mu tashi.
Da Allah malam, muna so mu tambaye ka. Sabida tunda muka shigo cikin jejin nan wasu abubuwa ne suke faruwa kala daban-daban wanda mu ba mu san su ba. Da Allah ko za ka iya mana bayani akan irin wannan abubuwan da suke faruwa?
Akwai wani mutum shekarun baya da suka wuce da yake cikin dajin nan. In baƙi suka zo, shi yake zagayawa da su ko ina a cikin dajin. Wata ran sai ta da wata kura ta kashe wani mutum, ya faɗa. Amma mutane ba su yadda ba, suka mai da shi mahaukaci. Wasu baƙi suka zo farauta a jiko na biyu, sai wasu kuraye guda biyu suka kashe mutane biyu daga ciki. Yana ƙoƙarin yin bayani, ina
Dakata malam, labarin nan ya ishe mu haka. Wai shin yaya sunanka?
Bazara.
Mu tafi.
Ina za ku?
Za mu je gurin yar uwanmu ne.
Bari in samo muku kara'i saboda gurin nan dare akwai sanyi sosai.
Zo mu tafi.
Bari tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana. Wannan mutumin da ke gaya ma taimaka mana zai.
Kai ka san me na gani? Baka san me na gani ba.
Wannan
mutumin nan fa ba mutum ba ne. Na kalli inuwarsa ban gani ba, na kalli inuwarka na gani, na kalli tawa na gani. Anya duk abin da ke faruwa a dajin nan ba mutumin nan ba ne. Ka duba gani fa, duk abin da ke faruwa daga abin da ya fi sami yan uwanmu, mutumin nan baya damuwa. Ka zo mu tafi, zaman ma na gurin ba shi da amfani.
Eh, wa'annan ba za su sauri su dawo ba, sun ajiye ni kaɗai a nan yanzu don Allah ɗaya cikin dajin nan.
Ku dinga yin haƙuri. Wannan abu fa sai mun yi haƙuri fa.
Abadan Allah. Ni wallahi na ga.
Ba a nan yanzu yanzu da na bar Zainab a nan ba?
To ina ta shiga? Ke ina ta ce miki za ta je?
Wallahi bata gayan ba ba.
Zainab! Zainab! Zainab!
Ki je ki ɗauko kayan kin bar dajin nan, shine kawai abin da za mu yi. Mu tafi mu bar dajin nan. Da asarar rayuka gwara mu asarar rai guda ɗaya. Ka tashi mu tafi. Ki je ki ɗauko. Ka tashi mu tafi da Allah. Tashi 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 mu tafi.
Sun gudu. Sun gudu bayan ban gama ba su labarin da nake so in ba su ba. Sun gudu kuma ban gama yin hukuncin da nake so in yi a kansu ba. Zaki a cikin dawa. In ya ga abin farauta baya ƙyale, sai ya zata da hukunci a kansa. Saboda haka duk inda ku shiga cikin dajin nan zan iya nemo. Kun kare gudun ku a banza. Duk inda nake so in kama ku zan iya kama ku. Ina so in hallaka ku gaba ɗaya zan iya hallaka ku, amma ban ga dama ba. Ni ne mai mulki da dajin nan. Saboda haka tunda na baku ku rayu, kuna ganin kuna da wayo ko kuna da wata dabara, bari in nuna muku cewa ba abin da ku isa ku yi. Zan hallaka ku ɗaya bayan ɗaya. Labari na bai kare ba, hukunci ne akan ku ban gama yi ba, kuma yanzu zan yi hukunci. Kuna tunanin kun gudu, kun gudu kenan? Ni Bazara, ni nake mulki da wannan daji. In mutum ya rayu a cikin dajin nan na ga dama ne, in ya mutu ina so ne. Saboda haka duk inda ku shiga cikin dajin nan zan iya kama ku ɗaya bayan ɗaya, kuma zan iya hallaka ku kamar yadda na hallaka ƴan uwanku. Yanzu ma bari in fara yin hukunci akan ku saboda ku san cewa ku san komai ba sai abin da na ga dama. Sai abin da na ga dama.
Me ganga kaɗo tambari, duk mun fito ba ma zato, karmi shakka miyo gangami. Iska kura taso, rana ta yi dandazo, dajin ga aikun ga kwai haɗari, dajin ga aikun ga min yo shiri. Zafi zama alkhairi, wataran sai labari. Aiko ina za a je sai da mu, aiko ina za a je sai da mu. Mazaje min yo ayari, me ganga kaɗo tambari. Duk mun fito